Babu sauran sawu a makabartar ya samu ya shiga. Nauyin kayan da ya ɗauko yana neman rinjayarsa, wurin ya sauya sosai ba kamar shekaru 20 da suka wuce ba. Da torchlight ya dinga bin kabarurrukan yana haskawa. Bayan ya je ɓangaren da yake tunanin a nan take, zagayen kusan minti 30 yi kafin cikin sa'a ya gano kabarin Tsayiba. Sunan nata duk ya koɗe a ƙarfen da aka rubuta, amma ana iya ganewa. Koɗar bai ji ba, ya ɗauko cebur ya soma tona kabarin. Bai manta ba, oga ya faɗa masa muddin tana cikin kabarinta to asirinsa ba zai taɓa fita ba. Gashi ko ramin ya zagonye saboda ruwa. Gyarawa zai yi ya toshe duk wata ɓaraka. Ya tabbatar yana gamawa komai zai koma yadda yake kamar ba a yi ba. Tsab ya tona ramin, ya janyo likafanin da ya rune saboda ƙasa, ya buɗe, ƙasusuwan ne a ciki ya dinga lalube. Har ya jiyo ƙullin sirrinsa da ya tura mata a baki bayan ya mata allurar kashe jiki. Ƙasusuwan ya fitar ya soma tona wani ramin a ƙarshen kabarin. So yake ya binne ƙullin a nan sannan ya mayar da ƙashin ya rufe ta. Yana cikin haƙar ne kamar daga sama aka hasko shi da fitilu sun kai 10. Hotuna aka fara ɗaukar sa, ga ƙasusuwa a gefen saya da ƙufa yana haƙar kabari. Kansa wasu ƙarfafan maza suka yi, Yarbanci na tashi da Pidgin English. Bai farga da me suke cewa ba, sai ji yayi an far masa da duka ta ko'ina, da hannu da ƙafa. Kulla kawo taya mai ƙona shegen. Kawo taya mu ƙona shegen, su ne kalaman ƙarshe da ya ji saboda uban dukan da ya sha kafin a harba bindiga a sama. Sai Inspector Badawi da 'yan sandar kusa da wurin suka iso. Da sauri suka ƙarasa inda Alhaji Audi yake kwance tamkar jiƙaƙƙen tsumma. Numfashi ma da ƙyar yake fitarwa a wahale saboda zafin da haƙarƙarinsa yake yi. Inspector Badawi ne kan gaba, kuma suna zuwa ya duka ya ci kwalar sai ya tayar da shi zaune. Ƙara ya yi iya ƙarfinsa don da alama kafaɗarsa ta goce ko ta karye gaba ɗaya. Ya zata taimaka masa zai yi, ya ɗaga shi, sai saukar mari ya ji hagu da dama. Sai da ya ƙirga biyar kafin ya ji naushin da ya ƙara zubar jini a baki da hancin da suka riga suka fashe. Idan Sergeant Kalu ya mutu, ni da kaina zan ƙarasa ka, matsiyaci. Inspector Badawi ya furta cikin hargagi yana haki saboda tsananin ɓacin rai. A gabansa Sergeant Kalu ya kira DPO ya faɗa masa buƙatar Alhaji Audi ta neman ya kai shi Lagos. A ƙarshe ya ce lalle a ƙara musu tsaron shi a asibitin kuma a saka jajirtattu saboda kada ya ribace su da kuɗi. Tare da DPO ɗin suka ce ya amince domin su gane me ya ɓoye a Lagos ɗin. Ta sauran dukiyar magada ce yake son guduwa da ita ko kuma wani sirrin da ba su riga sun sani ba. Duk wani sirri tafiyar su duk suka yi masa sannan suka biyo su a baya har isowarsu gari. Sergeant Kalu a tsorace yake tunda suka zo makabarta. Sun yi tunanin isowa kafin ya farga da shiri ne, sai gashi sun iso sun tarar da Sergeant Kalu a kwance babu tabbacin rayuwa a tare da shi. Da ƙyar aka ƙwace Alhaji Audi daga hannun Inspector Badawi. Mai gadin makabartar da samarin da ya kira suna takaicin zuwansu, dan da yanzu an shafa babinsa. Taya za su rataya masa a banka masa wuta ya ƙone ƙurmus. Mai da zance ake ta yi kafin su fita, mai hoton 'yan sandan yana ta ɗaukar sa a hoton da zai zama shaida. Mai gadi ne ya yi magana da Turanci ya ce, irin su ne masu zuwa makabarta binne asiri ko yanke wani sassan jikin mamata. Na kabarin nan kun ga gaya ma ya daɗe da rasuwa duba da kwanan watan, ko me yake nema a ciki oho. Ba zato ba tsammani bakin Alhaji Audi ya buɗe a yunƙurinsa na farko wurin ƙaryata zargin. Kabarin ɗora hannu ya akan bakinsa cike da mamaki. Su kuwa suka ce, ƙarasa tun da asirinka ya tonu, babu amfanin ƙarya. Kabarin matata ne na zo gyarawa. Matarka? Kansa ya gyaɗa da sauri sannan ya sunkuyar da kansa yana kuka. Sai mi na rasa shi. Shiwa, kaga malam, ka buɗe baki ka yi mana magana yadda za mu fahimta. Uban me kake yi a makabarta a daren nan? In ji wani ɗan sanda Bahaushe. Jikina ne ya bani, ɗan da ta haifa min Shamsu shi ma ajali ya riske shi wurin neman lafiya, ga sharri an yi min, na san da wuya na sake dawowa nan. Shine na zo mata bankwana, da na zo ne na ga ya burma, shine na tsaya gyarawa. Dariya mala alaka da farin ciki ce ta kama Inspector Badawi. Yana cikin yi ya sa kafa ya hamɓare shi sai da ya kifa. Gyaran kabari da tsakar dare kuma daga sama kayan aikin suka bayyana a gabanka?
Ya yi nuni da su shebur da manjagarar da ke yashi a wurin. Wai ma ashe da bakinka aka dinga yi maka tambaya kana ƙin amsa ba. Ba shi da amsar da zai kare kansa, ya ja bakinsa ya shiru. Sake tambayar sa ya ji an yi dalilinsa na zuwa cikin dare. Da ƙyar ya iya motsa bakin ya ba shi amsa. Ba na so riya ta shiga cikin aikin lada ne, shi yasa nake zuwa da daddare. Kansa Inspector Badawi ya sake yi, sauran suka riƙe shi da sauri. Ba zai iya sauraron wannan rainin hankalin ba, ya ce su zo su tafi. Shi zai bi bayan Sajan Kalu da aka kai asibiti. Hannun da Alhaji Audi yake rintsewa ya gani, ya kuwa saka ƙarfi ya ƙwaƙula takardar da ke ciki. Yana ta Alhaji Audi ma na saka ƙarfinsa yana dannewa saboda ita ce ƙarshen makaminsa. Da ƙarfin tsiya ya karɓa har ta soma zama gari. Tamkar ya fusgo ta haka Alhaji Audi ya bi hannun nasa yana magiya. Jikinsa sai rawa yake saboda tsoron me zai je ya dawo idan ta salwanta. Ina haɗa ka da mai share mana hawaye, ka bani takardar nan, Inspector. Ta ci ubanta ko ita wace ce, mushiriki kawai, ya bashi amsa a kufule. Hango fuskar Sajin Kalu kawai yake yi, ya ji jikinsa ya yi sanyi. Yana fargabar kada mutumin ya ƙi tashi ya zamana da sa hannunsa wurin salwantar rayuwarsa. A tafin hannunsa ya saka takardar, ya ɗora ɗaya hannun a sama, ya haɗa ya murje ta tsaf. Gari ta koma sai ta fuskar Alhaji Audi wanda ya yi mutuwar tsaye, ya busa masa bindigar a fuska. Shaida ce ya sani da za su iya gabatarwa, sai dai zuciya da ɓacin rai ba su bari ya iya bari sai an je kotu a hukunta shi ba. Dama tun farkon shari'ar ya ɗora masa ayar tambaya, ashe kuwa hasashensa gaske ne. Alhaji Audi bai taɓa sanin akwai wani tsiraicin da ya fi cire kaya ba sai yau. Yadda garin takardar nan ya bi iska haka ya dinga ji kamar ana saɓula duk wani abu da ya rufe ruhinsa da shi. Zuciyarsa ta kuntata, komai na duniya ya tsaya cak, sai hawa da saukar kirjinsa. Ya kasa gasgata cewa sirrin da ya binne duk tsawon lokacin nan shi da kansa ya tono shi har aka salwantar da shi. Tanadinsa na shekaru 30 ne ya kare a cikin abin da bai kai wata 3 ba. Ko jansa da ake yi a ƙasa bai masa ciwo kamar tunanin yaƙinin da yake da shi akan rashin sauran makamin gyara wannan baraka ba. Jan motar da aka saka shi ya yi daidai da gama ɗaukar bidiyo ɗin abin da ya faru da wasu cikin samarin nan suka yi. Abin nema ya samu, dandanan suka baza shi a kafafen sada zumunta. Kafin awa ɗaya mutane sama da miliyan sun kalla, sun kuma yi reposting a shafuka daban-daban na social media. To sun halakin kashe ɗayan wayar taki ne. Na turo miki bidiyos na ko ɗaya baki duba ba. Ciyo ma abokiyar aikin ta ta faɗa, ko gaisa ba ta jira sun yi ba ta ɗauki waya. Sorry, caji ne ya ƙasa, na kashe na juna. Ki buɗe yanzu please. Sallama suka yi ta kunna wayar ta da ta kashe tun wurin ɗayan dare bayan sun gama bidiyo call da Arkam shekaran jiya da daddare suka dawo ya fara yi mata mitar rashin ta a Abuja. Ba shi ya barta ba, yana ta zuba mata salon shagwaba iri-iri sai da batar ɗinta ya rage 5%. Wayar tuni ta cika domin bata cire ba bayan sallar asuba. Janyo ta yi ta kunna tana fatan abin da ya sa ciwo makatse mata baccin ta ya cancanci hakan. Wani irin tashi ta yi daga kan gadon, saura kaɗan ta faɗi, ta fito da sauri tana kiran DJ. Ƙani ne gare ta. Daga ƙanwar mahaifiyarta. Yanayin tashin muryar ta ya sa mutan gidan hallara a tsakar gidan. Wayar ta ta mika masa, hankalinta na kan Deji. Ticket nake so na tafiya Abuja a yau. Daina kallon kayan al'ajabi. Wayar iya bayo ta yi ta taho wurinta da sauri. Ba sai ranar Lahadi zaki koma ba, nan da kwana 4. Wayar ta ta karɓa ta nuna mata bidiyo din saboda bayanin baki ba zai gamsar ba. Kwanaki kaɗan suka rage mana, wannan abin shaida ce mai girma da nake son zuwa tabbatar da ingancinsa domin gabatar da shi. Finally we are all going to be free. Ta kare maganar ta da murmushi. Gargaɗi sosai Hajiya Manga ta yi wa Jamal da Arkam kamar yara saboda son su kiyaye abin da ta ce. Da kanta saboda son su kiyaye abin da ta ce. Da kanta ta saya wa Shamsu waya, amma ya ki saka layi. Da ta yi magana ya nuna mata baya jin daɗi. Yana buɗewa ya ci karo da maganganun da ake yi a kansa da Alhaji Audi. Duk yadda za ku yi kada waya ta shiga hannun Shamsu don Allah. Ba don Audi nake yi ba, ina yi ne domin darajar uwa ga ɗanta. Audi bai cancanci jin kan uba daga ɗansa ba, amma ko kaɗan ba zan so a ce haɗuwa ta biyu tsakanin Shamsu da mamansa ya zamana ƙasusuwanta zai gani ba. Ko bata ce ba, su ma sun yi wannan tunanin. Jamal har da kukan bakin cikin na yadda suka kwashe lokaci ba su gane waye Audi ba. Ya ninke su bai da ƙarfin asiri, amma Allah ya fi shi.
Shamsun da suke gudun kada ya ga wannan bidiyo ɗin yana ta faman sintirin ofishin jakadancin France neman biza, bai ga wani abu da zai rage masa har ya so ci gaba da zaman Najeriya bayan an gama shari'ar nan ba. ‘Ya'yansa zai kwashe su koma can inda babu wanda ya san su. Da Arkam ya shawarar tafiyar kuma ya ba shi goyon baya. Da fari ya so ya nemi ta USA, sai ya nuna masa cewa ci gaba da zamansa tare zai dawwamar da shi cikin jin nauyi da kunyar su ne. Ina fata ba so kake ka yanke alaka gaba ɗaya tsakanin mu ba. Arkam ya yi masa tambayar yana mai kallon idanuwansa da suka koɗe saboda yawan zubar da hawaye. Ko kaɗan likita na, kun yi min halaccin da zan so ko a shekarun gaba ne ‘ya'yana su taya ni muku godiya. A haka suka rabu kafin tafiyarsa. Arkam bai nuna musu yana buƙatar kuɗi ba, duk da ya san an rufe asusun ajiyar duka iyalan Karan Mansion. Bayan tafiyar su, agoguna da takalman sai ya kai wa masu sayan gwanjin tsadaddun kaya a kasuwa. An saya da daraja kuwa saboda tsadarsu da kuma kasancewar ba su tsufa ba. Jiya ya karɓo bizar, yau ya sake fita sayar da sauran kayayyakinsa. Shigowarsa kenan gidan zai wuce ɓangaren da yake kwana ya tuna bai gaishe da Hajiya Manga ba kafin ya fita. Ta yi wa Sa'idan tsaraba mai tarin yawa a tafiyar nan. Ya yi godiya har kalamansa sun ƙare. Ba niyyarsa ya musu laɓa ba, amma jin tana ambaton sunansa da jaddada cewa kada a bari ya ga koma menene, sai ya koma da baya. Gabansa ke faɗuwa cike da tsoro ya fita wurin direban ta. Wayar Android gare shi, Shamsu ya sani, yana cewa ya bashi aron waya ya ga jikinsa ya yi sanyi. Sai ya ƙara yarda cewa abun mai muni ne. Nuna min don Allah, ya ce da shi hawaye na taruwa a idanuwansa. Tan bai san ko me zai gani ba. Da rawar hannu direban ya buɗo masa ɗaya daga cikin bidiyos ɗin. Kallon da ke kalilan ya gane makabarta ce wurin. Kansa ne ya kulle tunda ya san baban nasa yana asibiti an yanka masa kafa. Maganganun da suka dinga fitowa sun kiɗa mashi. Tsayuwa ta gagare shi, ya jingina da mota, nan ma kafafuwansa kasa ɗaukarsa suka yi, ya zame a wurin ya zauna. Kuka yake mai sauti ba tare da ya sani ba.
Allah ya isa baba, ko duniya za ta taru akan mu ba zan taɓa yafe maka ba. Tona kabari da tsakar dare aikin matsafa ne. Me yasa ka zaɓi lalata mana rayuwa? Me Mubin ya yi maka? Me ya kai ka kabarin Umma? Ka cuce ni, ka cuce ni baba. Hawaye masu zafi yake yi, hakan ya karya wa direban zuciya. Ya zauna a gefen shi, shi ma yana hawayen tare da bambaki. Sai da ya gaji dan kansa ya tashi ya koma ɗakin nasa. Sai bayan isha rashin shigarsa cikin cin abinci ko ganin sa aidan da yake shigowa yayi ya damu Hajiya Manga. Cigiyarsa ta soyi wurin sa Arkam sai kawai gaban ta ya faɗi. Yanzu ta gama waya da Abba Jamalu. Ta kuma yi waya da su Haji Lawali daga Kano da mutan Maiduguri. Zancen ɗaya ne na ganin bidiyo ɗin Alhaji Audi a makabarta. Babu tantama shi ma ɗin ya gani. Tausayinsa take ji tsakani da Allah, babu wanda zai so ko da wasa a raba shi da mutum irin wannan. Hijabin sallar ta ta saka ta ɗauki post ɗinta da ta yi ajiya ta sauka ƙasa. Tun zuwansa gidan bata sake taka kafar ta ɓangaren ba sai yau. Sallama ta yi amsa tare da buɗe mata ƙofar kansa a ƙasa. Zuciyarta ce ta karye da ganin hawayensa yana ɗaga a saman kafarsa. Matsawa ta shiga ta zauna akan kujera tusita guda ɗaya da ke ɗakin. Shamsu, ta kira shi a tausashe. Katse ta yi, muryarsa na fita a shaƙe saboda kuka. Nan na kabarin Umma ne, me ya kai shi can da tsakar dare? Kin ga ƙasusuwanta da ya jere a gefe? Yanzu a macen ma ba za ta huta ba. Ka yi haƙuri Shamsu, sannan kada ka gaza wurin saka ta cikin addu'arka kullum. Kai ya gyaɗa kamar yaron goye, shawarwari ta bashi game da karɓar ƙaddara, domin ba ƙaramar ƙaddara ba ce fitowa tsatson Audi. Fas ɗin ta buɗe ta zaro cek ta ɗora a tsakiyar hannunsa. Ga wannan ka riƙe, na san kana ta shirin tafiya idan an gama komai. Dago kai yayi da sauri ganin kuɗi har miliyan 5. A da wannan kuɗin ba komai ba ne a gare shi. To amma yanzu an rufe account ɗinsa, idan an buɗe ma tun da shi ko office ba shi da shi a kamfanin bai san makomar kuɗaɗen da ake ba shi ba. Wanda ya mallaka a matsayin shareholder ya riga ya san ba nasa ba ne. Nan na me zan ce, murmushi ta yi masa, bata taba tunanin za ta ga Shamsu ya yi laushi ba kamar yadda bata kawo haka lamura za su juya ba. Babu abin da zaka ce dan ban ga komai ba idan uwa ta yi wa ɗanta kyauta. Abu ɗaya ne dai nake so ka yi kafin ka tafi, hankalinka ya bata baki ɗaya ta ci gaba da magana. Mun yi maganar ka sosai da Abba Jamalu, mai yiwuwa kana da labarin ranar aurensu da marigayiya aka juya aka yi da Audi saboda barazanar da ya yi musu. A labarin da ya bayar na ji. Shamsu ya bata amsar da kana ji zaka fahimci ya kwaɗaitu da zama daga Abba Jamalu. Da zama ɗa ga Abba Jamalu. Abin farin ciki ya san gidansu kuma har yanzu ya ce akwai 'ya'yanta ɗaya da sukan gaisa jefi-jefi.
Saboda shi ma a Kaduna yake. Ina jin yadda kowa ya manta da su, haka su ma suka manta da kai. Da fara'ar ta ƙara shi zancen da cewa, Shamsu, kana da dangi, saboda haka ka farfado da zumuntar ku kafin ka je ko ina. Sannan kada ka manta Kulsum da Aimana jininka ne su ma. Godiya ce dai da yanzu kullum ita ke shiga tsakaninsu ya dinga yi mata har ta fita. Da yammacin ranar Tauhidar ta iso, amma gidan Shahid ta sauka. Bata faɗa wa Arkam ta dawo ba, domin ba zai bar ta ta rage aikin ta cikin dare ba. Gobe kuma dole ta faɗa masa ta dawo saboda su zo ofis ɗinta su same ta. Ta tabbata zai hana ta sukuni ne ya cika ta da mita. Tunanin hakan kaɗai ya sanya ta yin murmushi, ta yi kewarsa sosai. Aimana da Kulsum sun gaji da kukan baƙin cikin mahaifinsu, sun haƙura. Duk sun rame, sun yi duhu kamar ba su ba. Damuwarsu ta ƙaru da ta mahaifiyarsu. Ita nata duka biyu ne, ga uba ga miji. Yau ma kamar jiya Fanna ta koma police station ɗin bayan an dawo da shi daga Lagos. Daga ita har 'yan matan nata babu wanda ya gaishe shi. Bukata ɗaya ce ta kawo ta wurinsa. Audi Bahago, aurenka nake so ka sauwaƙe min. Mungun kallo ya watsa mata kafin ya kawar da kansa gefe, riƙewa wuyan sai har sai da yayi 'yar ƙara. A kwanaki biyun da yayi da dawowa, yau ne kansa ya ɗan soma tunani. Jiya da shekaran jiya bai san takamaimai inda kansa yake ba. Ya ci duka har jikinsa ya daina karɓar zafin bugun. Ƙasusuwa da tsokar jikinsa kamar ana dafa su. Ga kuma tsamin da jikin yayi, sa'arsa ɗaya ma wai don Sergeant Kalu bai mutu ba. Da ƙarshen ta su kashe shi da bugu. Sannan ƙannan su Maniru da yasa aka ɓoye masu tsaronsu da kansu suka kai su gidajensu. Ta riga ta kwaɓe wa Alhaji Audi, kowa ya sani. Bin bayansa a yanzu tamkar mutum ya bi shi kan garwashin da yake kai ne. Ko don rayuwar 'ya'yanka gara ka sake ni na ƙara gaba su tashi inda ba a san ka ba. 'Ya'yan da babu lalle ma nawa ne saboda kin saba yawon tazabar. Ya ce da zumar bata mata suna a gaban yaran. Sun shayar da shi mamaki kuwa, domin ai mana cewa tai, Allah ya sa ba kai ba ne babanmu, gara a kira ni yar zina da a ce kai ne ubana. Wani irin abu ya ji ya soki zuciyarsa, ya daga kai ya kalle su. Bai damu da kowa ba, kansa da farin cikinsa kaɗai ya sani. Amma duk abinsa banda yanzu da yake ganin ta kare masa. Yayi wannan furici bai taɓa jin a ransa wai su ɗin ba 'ya'yansa ba ne. Zina fa, kun zaɓi a ce uwarku a titi ta yi cikin ku? Ƙwarai ko, domin ta fi mai zuwa tone-tone a makabarta sau dubu, Kulsum ta bashi amsa. Tsaki ta ja da ƙarfi bayan ta gama maganar ta fice daga ɗan ɗakin. Aimana ma bata ga dalilin tsayuwarta ba, ta bi bayanta. Fanna ya kalla ya tuna asirinsu da Alhaji Ari ya tona a cikin haukansa na ganin inuwa na yawo. Ga sako ma zuwa ga kishiyarki Hajiya Manga, ki faɗa mata cewa na yi rantsuwa sai kun min ta kaba an raba muku gado na. A haka kace igiyar a hannuna take, ko kina da uban da zai tsinke ta? Kwalla ce ta zubo mata, ta ce ba ni da shi tun da ka yi sanadiyar wargaza masa rayuwa. Dariya ke ce da ita ya miƙe gami da nuna ta da yatsa. Ya wargaza min tawa dai, wa yake tunanin ya tsoma ni cikin wannan rayuwar? Waye ya kai ni gidan oga domin na maye gurbin rayuwar Jamalu? Jikinta ne yayi sanyi, ta fita da sauri, hawaye na zubar mata. In dai gaske ne abin da Alhaji Audi ya faɗa mata kenan, nasu rabon wahalar ta ke girba a matsayin matarsa kuma uwar 'ya'yansa. Ta san irin fitinar da ta yi a baya da yawo, amma gaskiya guda ce, su Kulsum tunin Alhaji Audi ne, abin da take matuƙar da na sani yanzu. Tauhida tana zaune a ofis ɗinta tana typing, yayin da Arkam yake zaune a kujera mai ziyara yana kallon ta tamkar ya sace. Yana jin ta dawo ya bi ta ofis ɗin, amma ban da gaisuwa da tayin abin sha bata yarda sun ƙara hira ba. Sai da ta kwana 2 a gari ma ta sanar da shi. So take ta gama komai gobe, sai dai ta sake bin komai ta tabbatar zai tafi daidai kafin jibi. Karfe 2:20 ta gama buge-bugen wayar ta, ta miƙar da hannuwanta da suka sage. Tasowa Arkam ya koma bayan kujerar ta ya tsaya, waigawa za ta yi dan ganin me zai yi. Ta ji hannuwansa sun sauka akan kafaɗinta. Matsawa ya so mai a hankali yana bi da tausa. Limshe idanu tai tana jin kamar ta yi bacci. "I miss you D," ta furta a hankali tana jin daɗin tausar sosai. Murmushi yayi duk da ba ta gani ba, dan sautin da ya bayar sa ta jin daɗi. Zai ijiye duk wata mita da hira da son nuna mata tafi sarki sarauta a zuciyarsa har sai
The family of late Alhaji Ibrahim Irakaram and Alhaji Audi Irakaram.
Duk inda ɗan Najeriya yake a yau, gida da waje, da wahala idan hankalinsa baya kan shari'ar da za a gabatar da misalin ƙarfe 10 na safe a babbar kotun birnin tarayya. Ciki da harabar ta sun cika sun tumbatsa da mutane. Motar da ta kawo Alhaji Audi da kyar ta samu damar shigewa cikin harabar kotun inda za a sauke shi. Yawan jami'an tsaro bai hana saukar duwatsu, takalma da Rubabbun kayan marmari sauka a ilahirin jikinsa ba. Jifansa ake yi a jiki tare da haɗawa da kalamai masu ciwo a zuci wurin aibata abin da ya yi. Shugaban wannan tawaga ba kowa ba ne illa Maniru, abokin Jamal. Ranar da aka dawo da kannansu, shi da Nana da kansu suka nemi wayar Tauhida suka bata haƙuri. A garin jifa sai da aka fasa masa goshi, sannan aka shige da shi. Hannuwa da ƙafafuwansa ɗaure da ankwa. Cikin akwatin bayan da shaida aka saka shi ya tsaya, sannan ya ɗaga kai ya kalli fuskokin da suke zazzaune a kotun. To masu saurare.